Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fitar tsiro, kashi na 25. Yaya gashi na? Ya gyaɗa mata kai. Na gode, ki tura ƙofar idan kin fita. To, sai da safe. Ta amsa a ladabce kafin ta miƙe. Har da ya kammala shan shayin ya shirin kwanciya babu amsa. A nan ne ya ƙara aika saƙon sai da safe, amma shiru, da haka ya haƙura ya bi lafiyar gado. Washe gari aka sa amare a lalle. Wannan karan a farfajiyar gidan Abba Ridwan aka sanya ƙaton rumfa, sai kafet da aka shimfiɗa a amare aka yi musu lalle, haka nan ƙawayensu. Masu ƙunshi ne har mutum uku, da haka bayan ƙawayen amare ma har ‘yan uwa sai da suka samu nasu rabon. Ga kiɗan ƙwarya a gefe yana tashi masu rawa na yi. Haulatu kuwa sau ɗaya ta je wurin, sai ta fita ta shiga wurin Momi Nuratu, ta gaida ta, daga nan ta fice zuwa ɓangaren su. Tana shiga ɗakin Umma bayan sun gaisa da mutanen falon, wayarta ta yi ƙara. Ta dafe goshinta gami da yin salati ganin sunan mai kiran. Hindatu ce, ita shafta ma manta da kiran da ta yi mata dab da biki, kuma ko a WhatsApp ta ga ta mata magana, amma a ranar sun je gidan kitso hakan ya sa bata buɗe ba. Wai Allah na, ƙawas ki yi haƙuri, wallahi har ma na ji kunya. Abin da ta ce kenan bata ko jira cewar Hindatun ba, dan ta santa yanzu za ta cika mata kunne da faɗa da mita. Sai dai saɓanin haka sai ta ji muryarta a sanyaye. Ba ki da kirki ai Haulatu. Wato ke ko mutuwa zan yi sai bayan ta faru sannan zaki biyo sahu ko? Kin kyauta ai. Ta zauna a gefen gado. Wayyo, ni dai ki yi haƙuri. Gidan da nake aiki ne suke hidimar biki. Kin ga tun fara shagulgulan nan ba mu zauna ba. Ni ce goyon yaron wance, ni ce share nan tattara can. Ya garin, ya momi. Hinda ta sauke numfashi. Lafiya ƙalau muke, sai ki shirya zuwa Kano ya ganki. Ni ma aure na nan da sati ɗaya. Ta zaro idanu waje. Kai Big Mama, kin san bana son irin wannan wasan ko? Na rantse miki da gaske nake Haulatu. Ta kwashe labari tun daga haɗuwarta da Alhaji Ibrahim da ma irin hidimar da ya musu ita da mominta, har zuwa batun neman auren da ya yi can wurin wasu dattijai a dangin momin, har da setin akwati ɗaya da ya ciko ya kawo na sa rana ba wai na lefe ba, duka ta sanar da Haulatu. Ta ƙara da faɗin Haulatu yanzu kam na tsorata, gashi gobe za a kawo lefe. Wallahi duk sona da abin duniya biki je da ƙirji na yake lugude ba a koyaushe. Ga mafarkai da nake masu ban tsoro akan Alhaji. Kuma ni na san ina son sa, amma kuɗin nan da yake min hidima da su tsoro suke bani. Ina kuma ji cewa idan ban aure shi ba, mutuwa zan yi, saboda ina son sa. Duk da fanka da ke kaɗa a falon bai hana Haulatu gumi ba. To ai ba ke ba Big Mama, ni kaina da nake gefe a nan biki ji yadda na tsorata ba. Ke rakita ne. Gashi nan dai kin ce kina tsoro, amma kuma kina son sa ba za ki iya fasa auren shi ba. Wannan wani irin abu ne? Tsaya ma, ni ban ji kin ce ga sana'arsa ba. Ɗan kasuwa ne, yana da babban gareji na gyaran motoci nasa na kansa, kuma yanzu haka yana gina wani katafaren mall a nan wuraren gidan gwamna. Haulatu ta saki ajiyar zuciya. To ai da sauƙi ma Big Mama, don Allah ki kwantar da hankalinki. Kawai ki saka a rai babu komai. Addu'a ita ce mafita kawai. Kar ki zuba ido ki bari kanki ya kulle ganin dukiya. Ki tsaftace zuciyarki daga zargin duk wani da zaki aura, tunda kina son sa. Ki miƙa dukkanin lamuranki ga Allah, kin ji? To Haulatu, amma fa na yi mamakin jin waɗannan kalamai daga bakinki. Yaushe kika zama mai hankali har haka wai? Suka yi dariya kafin Haulatu ta ja tsaki. Me kika mai da ni? Daga haka suka ɗan taɓa hirarsu kaɗan. Sannan Hindatu ta ce bari in ƙyale kika a neme ki a gidan. Ki gaishe min da Umma dan Allah. Sannan ki turo min da lamba account ɗinki in sa miki wani abu. Haulatu ta zaro ido. Ni ‘yar Umma na. Au ba za ki turo ba? Sai a sannan ma ta fahimci sibil da baka ta yi. Ta yi maza ta saita bakinta. A'a fa, nufi na ina ni ina mallakar akawun ɗin banki. Sai dai a zahiri ta buɗe akawun ɗin har Umma ma, bisa umarnin Haja. Ita dai kuɗin Hindatu ne ba ta buƙata, bale ma da ta ji ita kanta tsoronsa take. Amma dan ta kwantar mata da hankali sai cewa ta zan nemi na wani ko a cikin ma'aikata maza ne na gidan, sai na aiko miki. Da wannan suka yi sallama. Shigowar wani kiran ne ya sa ta ɗaga, dan a zatanta ma Hindatun ce, amma sai ta ga lambar yaya Sadauki. Ai ba shiri ta miƙe tsaye. Ya ta shafta ma manta da zancen za ta kai masa takardar jarabawa ta, gashi nan kuma yanzu yamma ta yi. Ko ɗazu sun haɗu da Ma'az sun tattauna.
Ya ba ta haƙuri da nuna mata dalilin mominsa ne yasa ya rage shiga sabgarsu. Kuma ta fahimce shi sosai saboda sanin girman mahaifiya. Ai da ta sani ma ɗazun da ta damƙa Ma'azin ya bashi kawai, ta huta da haɗuwarsu. Ta ɗayan gyaran murya kafin ta ɗaga gami da sallama. Ya ɗan ja fasali kafin ya amsa sallama. Ki kawo takardar, ina gida. Daga nan ya katse kira. Ta ɗan harari wayar kafin ta nemo wani fayil da ta ajiye duk wasu takardunsu masu amfani, ta ciro ta jam ɗin ta fito. Su Umma duka ana falon ƙasa. Ta ƙarasa har wajen Umma, sai tunkunnanta ta faɗa mata umarnin da Sadauki ya mata. Umma ta gyaɗa kai kawai. Dama tana da labarin Baba Alhaji ya ce ta kai wa Sadauki takardunta. Bayan fitarta, Hajiya Hadiza ta dubi Umma. O ni Na'imatu, wannan ‘yar taki akwai kini bibi. Ko me take raɗa miki haka oho? Umma ta yi murmushi. Ni ko yarinya tana burge ni. Ai na ce da ma za a bar min ita can Malaysia za mu wuce ta yi jami'a har Allah ya kawo mijin aure. Cewar Maman Zaituna. Wannan magana ta yi mugun yi wa Hajiya Hadiza zafi. Dama tun san da Maman Zaitunan ta soma furta hakan san abin bai mata ba. Wato ita tata ‘yar bata da farin jinin Haulatu. Kowa ya zuwa ‘yan uwa zai ce Haulatu na burge shi. Wannan san abu ne da ke cin zuciyarta. Da a ce ta san yadda za ta yi da Haulatu, ai da tuni ta yi abin da za ta yi, ta ja mata baƙin jini a gidan baki ɗaya. A fili kuwa dariya yaƙe kawai ta yi. Maman Safina ita ma yaban ɗabi'un Haulatin take. A nan ne Hajiya Hadiza ta yi dariya, gami da nuna ai a gidan ne ta nutsu. Ta ƙara da faɗin a baya da ta zo, yadda kuka san ita ce haihuwar barikin ba uwarta ba. Tsabar rashin iya tauna magana kafin ta furta. Yanzu ma ai takan taɓa, kawai dai ilimin addini ne da ta samu wanda ya ja ta soma yaƙar jahilci. Wace irin magana kike haka Hadiza? Dan Allah wannan ba girma ba ne, ba girma a ciki. Cewar Hajiya Aisha, kanwa Abba Ridwan da ke zaune a garin Kano. Hadiza ta yi shiru kawai ganin sun mata ca. Umma kuwa kamar bata wajen, don ko cikanki bata ce mata ba. Sai ma ta mai da hankali ga autan Maman Zaituna, Hanif, wanda ya miƙo mata robar lemo wai ta buɗe mishi. Yallaɓai, na fa samo labari daga wajen Alhaji mijin yawa. Kamar yadda na faɗa maka, ɗansa Mujahid abokina ne, a bakinsa na ji komai. Jan haka ɗan mutuwa ya gyara zama a ɗaya daga cikin ƙawatattun kujerun da ke falonsa. Ga sanyin AC ta ko'ina yana sha, kafin ya ce ina jin ka Audu. Yauwa, iyalinka suna Katsina. Mahaifin uwar gida babba ne a Katsina kafin mutuwa ta ɗauke shi. Sunansa Alhaji Bello S. Malumfashi. Wannan sunan ba ɓoyayye ba ne a garin Katsina. Tsananin mamaki ya mamaye ɗan mutuwa. Ba dan ya san Audu ba maƙaryaci ba ne tun a baya, da zai iya cewa ƙarya yake. Sannan uwa uba, uban dodo ya ce masa iyalinsa na gida na alfarma, kuma wuri ne mai cike da tsari da addu'o'i. Amma tabbas koma ina ne, gidan manyan mutane ne. Lallai an gaishe ka Audu, haƙiƙa ka kyauta min da wannan bincike. Ka turo min lambar asusun bankinka, za ka ji ni yanzu. Wanda aka kira da Audu ya dinga zuba godiya kafin ɗan mutuwa ya katse kiran. Bai jira komai ba ya ƙara danna wani ɗan ƙungiya kuma sanata a garin Katsina waya. Bayan sun gaisa ya sanar da shi buƙatar sanin waye Alhaji Bello S. Malumfashi. Na ya tabbatar masa da shi kansa yana harkar kasuwanci da 'yan gidan. Ya san Alhaji Ridwan sosai. Wata dariya ɗan mutuwa ya kafin yi mishi sallama da zummar zai neme shi bayan biki. Wato Na'ima daula ta samu, har ta yi ‘yancin da za ta mantar da ita matsayinsa na mijin aurenta kenan. Ya yi kwafa kawai, babban burinsa yanzu Hindatu ta shigo hannunsa, sai kuma ya koma yaƙin dawo da Na'imatu rayuwarsa. Ka yi shiru, mama ta ƙara furta tana dubansa a nutse. Ya kau da kai daga duban mama kafin ya ce mama karatun fa. Ta ɗan yi murmushi. Tambayar da na yi maka, kana son ta? Ya ɗan cije leɓensa na ƙasa kaɗan kafin ya soma magana a tausashe. Duk sanda zan yi mata, ina ƙaunar ta nemi ilimi. Wannan ne dalilin da ya sa na fi buƙatar na nemi yardarta, yadda mu'amalar mu zai zama ba wani ne ya mata dole a kaina ba. Ba na mata so irin na ko ta mutu ko ta rai lalle sai ta zauna da ni. Na fi muradin ta ƙaunace ni domin kanta, ba wani ya tilasta mata ba. A fakaice dai, ina son ta mama. Ya ƙara shi yana mai ɗan sunkuya da kai. Mama kotun da ya fara amayar da abin da ke binne a zuciyarsa murmushi kawai take tana kallonsa. Ko da ya kai aya sai ta yi hamdala a fili, ta ƙara da faɗin na jima ina maka kwaɗayin auren Haulatu. A yanzu da na ji hanzarinka da ya sa ka zaɓi ka ja bakinka kai shiru, sai na ƙara jin kwaɗayin lamarin. To Allah ya shige mana gaba, ya sa rabonka ce ta alheri. Sadauki ya murmushi yana mai motsa leɓensa da furucin amin. Daga nan suka yi sallama. Mama ta miƙe ta fito waje zuciyarta cike da walwala.
Hakika ta ji daɗi ƙwarai na amsa Sadauki, tana kuma fatan alkhairi a gare su. Sadauki kuwa can wajen Baba Alhaji suka haɗu da Mu'az, don dama sun rabu ne akan zai je yi magana da mama. Gidan gaba ɗaya ana ta shirin fita kamu da yini a babban ɗakin taron biki da aka kama mai suna Paramount Event Center. Gaba ɗaya Haulatu ta sake, da mama Zaituna san ba ta yi ta bata haka nan ba walwala ba. Tun jiya take nan nan da ita. Ga ita kanta Zaituna da masu Safina waɗanda ke nuna mata ta watsa da lamarin Jannat. Shiri sosai suke yi, ankon sisters daban, dan iyaye sun fasa anko kowa ya saka nashi ne. Haka nan na ƙawayen amare ya fita daban, sai dai kowa ya fi ganin kyawun na sisters ɗin. Atamfa ce mai adon ja da ruwan madara. Dankin Haulatu da su Safina iri ɗaya ne, riga doguwa mai ado a wuya da hannuwa, sai kuwa daga can ƙasa. Ta dubi kanta a madubi, ita kanta ta san ta yi kyau, ga makeup ɗin da Zaituna ta yi mata a fuskarta don sosai ta iya kwalliya. Sai dai ba sana'a ta ɗauke ta ba, don a yadda ta nuna Haulatin ma, sanadin zai ta koya tun tana Katsina, da ta ji yana cewa shi ire-iren kwalliyar na burge shi. Haulatu ta jinjina abin a rai. Zuwa lokacin ta rage mamakin irin sanda Zaituna take wa mutumin da a ganinta san bai cancanta ba. Ita kanta Zaituna ta yi kyau ainin. Riga da suke ta yi na ƙawaye, don ta rantse cikin ƙawaye take, tunda dai Batulu ƙanwar Ma'az ƙawarta ce sosai. Ta sa atamfar ruwan madara ce da baƙi, amma sai kushiya take tana cewa tun farko ita ma da ta sisters ɗin ta siya. Amma ta ci alwashin kafin Allah ya ƙaddara koma ta Malaysia sai ta siya don ta burge ta. Tabarakallah masha Allah. Ta faɗi tana ƙara duban Haulatu bayan ta gama mata ɗaurin ɗan kwali. Ita kuwa ta hau fara da idanu tana ɗan jujjuyawa. Suka yi dariya. Mayafin ma kala ja. A kafaɗa aka ɗan naɗe shi aka ɗora a kai. Ƙaramar pos ɗin ta ja, haka nan takalminta. Daga iri ɗaya da su Safina suka yi. Su kuwa mama Safina ce ta siya musu. Tare suka fito daga ɗakin su Zaituna. Da matar Ankul Abba suka soma yin kicibis. Ita dama kullum fuskarta a tamke, haka yanayinta yake. Da kallo kawai ta bi su, amma babu ko yaba. Ita ma ta ci nata gayan cikin leshin ta kore. Ita dai wannan matar kamar tana shan yis, kullum fuska a kumbure. Faɗan Haulatu da murya ƙasa-ƙasa. Suka yi dariya, har ta tsargu ta jiyo, amma ganin ba kallonta suke ba sai ta yi gaba. Baba Saude kuwa har da guda tana yi musu kirari da manyan mata, jikoki ga Hajja. Farin wata masu haskaka duhu, su dai murmushi kawai suke. Su Ummata na sun tsufa a wurin taro, babu kowa a falon sai sa'annan Hajja. Su ma sun cakare daidai nasu suna jiran mota. Haule, Zaitun, ku ne kuwa? Ikon Allah, kamar daga wata duniya kuka ziyarce mu? Irin wannan kyau haka? Haka yi dariya idan ka ɗauke Haulatu da Zaituna masu ɓataran sunan da Hajja take kiransu da shi. Safina da Radiya ne suka shigo. A kusan tare suka ce, "Wow!" Game da ƙara sa suka ɗan rungumi ‘yar uwarsu. Kai, kun yi kyau wallahi. Shegiya, kin ganki kuwa? Kul, ke Radiya ki fita idona. Ban hana ku sheganta kanku ba? Cewar Hajja daga zaune, dan fes ta ji su. Suka yi waje suna kunshe dariya. Radiya na kiran sori Hajja. Dan dai yanzu albarkacin Haulatin ba kunya, su ma takan ja su da wasa, kai ka ce ba Hajja da suka sani ba ce mai zafi da tsauri. Suna isa farfajiyar gidan inda da yawa sun wuce, wasu kuma suna tsaye ana ta jiran mota. Zaituna dai ta barsu a nan, ta wuce tawagar ƙawayen amarya wajen su Jannat. Haulatu na tambayar to su yanzu wace mota za su shiga? Ko dai ta gwada kiran yaya Mu'azu ne ya kai su. Amma kallon da ta ga Safina da Radiya sun bi ta da shi, ya sa ta dakata da maganar game da watsa musu harara. Ban ciki da iskanci, wannan kallon fa sai ka ce kuka taɓa gani na. Ai ba su ba, ni ma haskaka min fuskata kika yi, na bar taron waɗancan manyan na yi wajenki. Ta daga idanu ganin Haidar ta kai masa duka da post ɗinta, ya kauce yana dariya. Kai, ai da na san kin fi bebi na kyau, da ke na lallaɓa ma kika yadda kika jira na kammala jami'a, sai mu yi auren mu. To menene dan na baki shekaru 3 kacal a duniya? Sai ka yi dariya idan ka cire Haulatu da ta jaguntun tsaki. Ya Haidar, mu dai dan Allah mota muke nema. Faɗin Radiya kenan tana marairaice masa. Ya jinjina kai. An gaishe ku kun ji? Ni kaina neman wanda zai kwashe ni nake. Idan ban samu ba sai na lallaɓa na ja lifan ɗina ya kai ni. Amma yadda na ci wanka, ai ba girma bane na hau lifan. Haka ya ta zuba musu hira, kowa zuciya sai ya tanka Haulatu. Kafin aka yi jam'u, aka haɗu duka ukun aka tanka. A hankali suka faɗi masha Allah tabarakallah.
Ya daidai da shigowar motar Sadauki gidan, a bayansa kuma motar Mu'az. Ke Safina, ga mutumin kinan yaya Mu'az, na tafi, ku roƙe shi ya kai ku. Kun san dai shi boss, ko giyar wake kuka sha ba zai ɗauki manyan ku su Jannat ba, ballantana kuma ku karan kaɗa miya. Bai kai ƙarshen maganarsa ba, sakamakon hon da suka ji ya ɗauki hankalin jama'ar wajen. Kirjin Jannat har ɗan bugawa yayi, da ta waiga ta ga motar Sadaukinta ne aka zuba wannan hon ɗin. Sai kuma can shiru ya biyo baya. Kowa da ya zuba idanu, ba ma kamar Jannat da take jin kamar idanunta za su faɗo ƙasa don kallo. Jira take, ta ga ya tsaya a filin farfajiyar gidan bai ƙarasa wurin fakin ba. Wa ya zo ɗauka? Shi kuwa Mu'az, tuni ya fito ya nufi inda mominsa take tsaye tana jiransa da tawagarta. Farko san ba ita ya niyyar ɗauka ba, face Haulatu. So yake a yau kafin Sadauki ya riga shi cewa komai, ya kasance shi ya riga isar da saƙon zuciyarsa wanda bai gama tantance shi ba sai a daren jiya, da ya gama sauraron ɗan hatsaniyar da aka yi akan Sadaukin. Yana tsoron ya tabbata Sadauki na son Haulatu. Idan har ya riga shi furta, to zai iya ji har zuciyarsa ya haƙura. Amma muddin ya sami yaƙinin cewa babu komai a tsakani daga ita Haulatin, a nan ne zai yi baje kolin soyayyarsa a wurinta, kuma har ransa yana jin hakansa zai cimma ruwa. Wayar Haulatu da ta ɗau ƙara ta duba, sunan yaya Sadauki ta gani ɓaro-ɓaro. Kirjinta ya ɗan buga, ta dubi motar kafin ta ɗaga. Bai ba ta damar magana ba ya tara numfashinta. Da ke da sauran aljanun da kuke tare ku zo. Daga haka ya katse kira. Ta dube su, dama kunnuwansa na ga wayar da take yi. Shi ma Haidar ya saki baki da hanci da kunne yana son ya ji me za ta ce. Ta kama hannun Radiya da ke tsaye daga damanta. Yaya Sadauki yana kiran mu. Jan haka suka ruɗe. Safina kira take mun shiga uku. Haidar kuwa cewa yake kefa ai shi kenan. Bye bye. Ku je zan baku labarin yadda ta kaya a gidan biki. Babu ku babu cin Minas Bite. Ko kallonsa ba su yi ba, dan ba su da wannan nutsuwar. Saka ɗunguma ga motar yaya Sadauki wacce gaba ɗayanta tintak ne a jiki. Sai gaban kawai da babu. Suna isa ya buɗe gidan gaba, ya dubi Haulatu. Get in. Ba musu ta shiga. Su Safina kuwa ya ba su umarnin shiga baya. Nan ma da suka zauna aka rufe, ya yi ribas da motar ya fice daga gidan. Fuskarsa babu ko ɗigon fara'a. Gashi nan dai ya sha gayansa a cikin wani tsadaddan yadi baƙi da ya fito da hasken fatarsa muraran. Hularsa na ajiye daga kan sitiyari. Tuƙi kawai yake da hannu ɗaya. Fitarsa ya sa Jannat jin zuciyarta kamar za ta buga. Ta yi baya-baya sakamakon jirin da ke ɗibata. Allah ya taimaka Zaituna da wata ƙawarta da ke tsaye a baya suka ɗan tare ta. Nan fa wuri kuma aka hau kuskus ɗin yaya Sadauki. Wato dai yayi abin da baya daga cikin halayyarsa, ɗaukar 'yan biki. Shi ƙarƙari iyaye, san baya bari 'yan mata ƙannansa su hau mishi mota. Kowa faɗi yake anya ba san Haulatu yake ba, tunda dai sun san kafin zuwanta, ai baya kallon inda su Safina ma suke. Banda haka ma, ita ce a gidan gaba. Zaituna kuwa ta ji wani irin sanyi a ranta. Tana da abin da ya faru jiya tsakanin ƙanwata da Jannat ɗin. Ko babu komai, duniya sun shaida wanda ake so da wanda ke so. Mu'az da ke ƙoƙarin tayar da motarsa bayan tasowar su mominsa, sai da ya ji wani abu ya daki ƙirjinsa. Ransa in yayi dubu ya ɓaci. Me Sadauki ke nufi? Da gaske wai yana son Haulatu? Ko kuwa dai ganin damar ɗaukar siyai? Babban burinsa mominsa da ƙawayenta su hau, ya bi bayan Sadaukin. Amma sai ga sun tsaya suna mai da magana ko mai Sadaukin ya gani a jikin Haulatu da ya so binta kamar jela. Shi kuwa can ya furzar da huci, ita ma Haulatu ta ɗanyi ajiyar zuciya. Ta juya da nufin satar kallonsa, haka ya katari shi ma a sannan ya ɗan karya wuya kaɗan ya dube ta. Ta yi saurin kau da kanta, ya yamutsa fuska. Ku yanzu dan rashin ta ida sai ku je gidan biki a haka? Mayafi kamar na tatar koko? A sakala a kafaɗa? To wa za ku burge? Saurayi za ku je nema? Sai ka yi shiru babu wadda ta ce ufan, don tsoron magana ma suke. Ita kuwa Haulatu ƙirjinta ne ke bugu da bata san dalili ba. Duk da a yanzu duk sadda za ta haɗu da shi wuri guda sai ta ji wannan bugun zuciyar. A gefe guda ta tuno Janna da ta yi ido huɗu da ita sanda take ƙoƙarin shiga gaban motar yaya Sadauki. Bata san sadda murmushi ya ɗan subuce mata ba. Safina da Radiya suka waro idanu. Safina da ke zaune a bayanta ta ɗan ja rigarta ta gefen ƙofa. Nan da nan ta shiga taitayinta. Do suka dube shi, jin bai ce komai ba, sai ma murmushin da suka ga ya ɗanyi. Har suka ƙarasa wajen bikin bai ƙara magana ba. Ko da ya fakin ya dubi Haulatu. Oya, maza ku gyara zaman mayafin. Idan kuwa ba haka ba, yanzu zan juya na maida ku gida. A yakan ma ya ƙarasa suka hau gyara. Haulatu dai ta kusan susucewa. Dan har ta kammala bai kau da idanunsa daga kanta ba. Ya zura hannu a aljihunsa, Ya fido canjin 'yan 50-50 yana faɗin, "Na san ba ku da ko sisi sai ifizi." So dai ba su saba ba, da haka suka yi shiru. Ya miƙa Haulatu. "Ku riƙe." "Yaya, mun gode," faɗin su Radiya suna fita daga mota. Haulatu ko jin ta gefenta a rufe, ta juyo ta dube shi da idanunta masu ƙara tsama shi yana ɓoye yanayinsa. Ya ƙi buɗuwa. Ya ɗan matse fatan leɓensa guri guda yana mai jinjina kai. "Ok, please ban da rawa da rawar kai. My eyes on you." Ba ta da nutsuwar fassara zancen, kawai ta bi shi da to. Sai da ya buɗe, har ta zura ƙafa guda za ta fice ce, "Kin yi kyau." Ta juyo ta kalle shi don ta tabbatar shi ya faɗi. Kalmar ta tafi da ita sosai, don baki da idanu ta ware. Ba ta san sanda ta bi shi da irin murmushin da ta ga ya jefe ta da shi ba. Ajiyar zuciya ta sauke, haka nan ta ji ta kamar a cikin ƙanƙara don sanyin jiki da kuma annashuwa. "Na gode." Daga haka ta fice da sauri ta rufe mishi ƙofar. Safina da Radiya ko burinsu kawai ta fito, su shiga yadda za su samu damar gulma abin da duk ya faru a kan hanya da ma yanzu. Shi kuwa gyara fakin ya yana yi wa kansa faɗa. Ya kamata a koyi haƙuri da danne zuciya. Ya bi komai a hankali. Can kuma ya ɗan wurga hannu ɗaya. To me nai? Ya yi wa kansa tambayar a fili. Zai da ke tsaye a farfajiyar wajen tsab ya kula da abin da ke faruwa. Wani irin huci ya shiga furzawa. Haulatinsa ce a motar mutumin da ba sa ga maciji? Wai me hakan yake nufi? Sadaukin santa yake ko kuwa soyayya suke? Ya ji ransa na tukuki, yana mai cin alwashin koshi koshi. Ba zai taɓa haƙura da Haulatu ba, su zuba su gani. Ta, lallai da akwai ƙura. Sai dai ga dukkan alamun Sadauki ya samu karɓuwa a wajen Haulatu. A gefe ɗaya dai ga Jannat, a can gefe kuma ga Zaid. Sannan Mu'az ma fa har yanzu tana ƙasa tana dabo. To, mu dai muna biye, za mu ga yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.